Al-maqsad الثاني za mu tashi. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayanin da Malam Ahmad Bazmul hafizahullah yake mana akan sha'anin inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, bayan ya gama gaya mana inda aka samu asar ɗin da wasu masu kwatankwacin irin wannan bayanin, to insha Allahu yau zai tada mu akan al-maqsadu thani, manufa na biyu a wannan ko babi na biyu, shine ad-dalilu min al-kitabi was sunnati ala ma'ana al-athari, dalili daga alqur'ani da sunna wanda zai mana bayanin wannan magana ta Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala. Yace alqa'idatul mustamirra inda al'a'immati sabiqin min salafi hadhihi al-ummati, ƙa'ida wacce take dawwamamma da muka sani tana ta ci gaba a wurin magabatan wannan al'umma, wa ma jarat alaihi adatuhum, kuma da abin da muka san al'adan magabata na gudana a kai, shine annahum yattabi'una dalila wa yaktafunahu wa yaktafuna bihi. Su al'ada ce da ƙa'ida a wurin magabata, su suna bin dalili ne, kuma suna iyakan ƙoƙari su tsayu akan wannan dalilin kuma su bi wannan dalilin, su wadatu da shi. Wala yabtadi'una min tilqa'i anfusihim aw yad'una usulan min uqulihim, ba sa kirkiran bid'a daga wurinsu ko su sawo waɗansu ƙa'idoji daga kansu kawai, su kirkiro ƙa'ida su ce na ta'awun fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'da fi maktalafna fi, daga kawunan su suka kirkiro wannan. Magabata ba sa wannan, sai dai abin da aka ka'ada musu tuntuni na ka'ida to ita suke bi, amma ba sa kirkira daga kawunan su. Wannan al'ada ce ta musulman farko sananniya. Li'annahum kafful mi'na fadinullahi kamil laysa bihajatin ila ziyadatin wala ila nuqsan, domin su sun riga sun tsaya a abin da yake cikakken addini, sun riga sun san ka'ida, a kan shi suka wadatu, kuma addinin Allah dama cikakke ne, ba ya buƙatar ƙarin wani abu a cikin shi ko kuma ragin wani abu a cikin shi. Qala subhanahu wa ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah madaukakin sarki ya ce yau ne fa na kammala muku addinin ku, na cika muku ni'imata, na yadda muku musulunci ya zamo addini. Aya ta ƙarshe a sauka a hukunce hukunce, duk a wata ƙa'ida ta hukunci, wannan ita ce ayar ƙarshe da take gaya mana da ta sauko ran Juma'a Arfa, kamar yadda muka ji Sayyidina Umar ya faɗa. An rufe addini kuma babu wani sabon abu da zai zo a ce an gano ai da annabi yayi da musulunci ya fi bunƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Surar Ma'ida. وعن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: ليس من عمل يقرب إلى الجنة إلا قد أمرتكم به. A wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce mana babu wani aiki da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna face sai na umarce ku da shi. Don haka duk wanda zai kirkiro ibada ya ce yana da kyau a yi, za a samu lada, za a daɗa kusantar Allah, wannan ƙa'ida ko wannan hadisi ya rusa shi kenan. Tunda duk abin da zai kusantar da mu ga aljanna annabi ya gama gaya mana. Wala amalin yuqarribu ila nari illa qad nahaytukum anhu, babu wani aiki da zai kusantar da ku zuwa ga wuta face sai na hane ku. Don haka bai mance komai ba, balle a ce ina ya ajiye wazifa, ina ya ajiye maulidi, ina ya ajiye kafa ƙungiya, duk wannan ya san da su.
Kuma dukka bai mance komai ba sai da ya gaya mana. Ina ya aje fure huɗu ba, duk wannan ya gama gaya mana komai. Ba wani abu da zai kusantar da mu ga Allah face sai ya gaya mana, ko ya kusantar da mu ga shaidan sai ya tsawatar da mu. Wannan hadisi a karjawul Hakim cikin Mustadrak,